Sai da mutane suka masa irdafi, shine suka masa godiya, suka mai kongoy ko suka biyo shi a baya. Shi kuma yana gaba ana masa busa, nan ga mata ƙungiyar su daban, nan ga ya ƙananan yara matasa samari masu jini a jika, nan ga dattawa waɗanda suke na fadarsa. Ma'ana duk dan ya nuna wa talakawa cewa ba shi fa ya wuce ajin ku gaba ɗaya ne. To wannan shine dattin zuciya. To wannan abin da yayi, to shine Allah ya halakar da shi, ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. To wannan idan muka lura a nan gurin, abin da yake warkar da irin wannan dattin shine mutum ya sa wa zuciyarsa wannan dukiyar da Allah ya baka ba wai dan ka fi sauran bayi Allah ya baka ba. A'a. Kun ga wacce ita ma cuta ce. Yadda zaka magance ta shine tawazu. Allah ya ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Shikenan sai a wuce. Ba girman kai, ba jiji da ba ɗagawa. Idan kana cikin al'umma wanda suke talakawa, yi haƙuri, kada ka sa shadda ta 50,000, samu ta 20,000 ko ta 15,000 ka saka, don ka rage musu raɗaɗi talakawa. Domin shi talakan kasa kaya masu tsada ya gane ya sani, gashi kuma yana jin yunwa. Inda za ka yi haƙuri ka raba kuɗin biyu, ka bashi rabi ka sa kaya rabi, ai ba zai ba komai ba. Dama abin da yake haddasa gaba tsakanin talaka da mai kuɗi shine mai kuɗi ya fitar da zakka kuma ya ki kyautata wa talaka. Ma'ana kyautatawa ta fuskar magana kyakkyawa ya ki gaya masa. Domin shi talaka ko baka bashi zakka ba, inda za ka gaya masa magana mai daɗi a masallaci a gaisa, shi kenan, ba lallai sai ka bashi zakka ba. Ko ba haka ba ne? Wancan tsakaninka da Allah ne zakka ka bayar. Allah ya sa mu dace. Da haka sai yake cewa walakin tastadai qabul al-mahalli quwwata himmatil fa'il wa ta'thirihi, da kuma tasirantuwa. Wa mata taqallafa shifa'u, duk sanda aka ce gashi ba a samu waraka ba an yi addu'a, kana li dha'fi ta'thiril fa'il, to wannan rashin amsa addu'ar yana da tasiri ga wannan mutumin da yake da rauni a imaninsa, sakamakon addu'arsa da ya ba ta da himma mai yawa ko mai ƙarfi ko ɗaukakakkiya, sai ya zama cewa wannan rashin ɗaukaka ta himmarsa sai ya zama addu'arsa ba a amshe ta ba. Aw li adami qabuli mahalli al-munfail, ko kuma asalin tasirantuwa na yadda ma za a bayar addu'a ba ita aka yi ba. Aw li mani'in qawiyyin, ko wani abu na hana mai ƙarfi wanda zai hana amsa addu'a fihi, yamna'u an yadda fihi dawa, wanda zai zama na sakamakon wannan addu'ar, ko wani abu da ya zo ya shiga shamakin tsakanin addu'ar ka da abin da za a biya maka na buƙatar ka na addu'ar, sai ya zama akwai shamaki, sai a ki amsa maka addu'a. Kama ya kunu zalika fil adwiya wal adawa al hissiya, kamar yadda yana iya kasancewa a magani da muke sha. Yanzu idan ka je kanka yana ciwo, sai ka ce cikin ka ne ke ciwo, likita ya baka maganin ciwon ciki, alhali kanka ne ke ciwo, za ka samu sauƙi? Ga yadda ya kamata ka roƙi Allah, sai baka roƙe shi ba, sai ka ba amsa ba, to kuma kaga ashe akwai matsala. Ina ba ta fahimta. Ko dai addawa'ul hissiyya ko addawa'ul ma'anawiyya, dukkan su idan ka ga ba a biya maka buƙata ba, to an samu matsala, an samu khalal a yayin da kake roƙon Allah a cikin wannan abu. Amma idan ka bi hanyar da Allah ya yi umarni, manzon Allah sallama ya koyar, to insha Allah za ka samu biyan buƙata. To shine sai yake cewa kama ya kunu zalika bil adwiya wal adwa al hissiyya, fa inna adama ta'thiriha, domin rashin tasirantuwar addu'a ko magani, kar ya kunu li adami qabul tabi'a li zalika dawa, zai iya yiwuwa ta rashin ɗabi'antuwa na wannan maganin ba irin cutar aka samu mata maganin ba. Abin da ake nufi shine mutumin da yake ciwon kai sai ya sha maganin ciwon ciki, haka ba zai samu lafiya ba. Wa kan yakunu limani'in qawi, ko ya kasance da wani maliki mai ƙarfi, yamna min ibtida'ihi atharuhu, da zai iya bayuwa zuwa ga tasirantuwar rashin amsar addu'a. Fa inna tabi'ata, domin ita tabi'a, idan aka ukhizat, idan aka ɗauka na daga yin abin da ya shafi addawa'u bi qabulin tamin, na daga abin da ya shafi magani ta hanyar karɓaɓɓiya cikakkiya, kana intifa'ul badan bihi bi hasbi zalika al-qabuli, gwargwadon amfanuwar jiki gwargwadon yadda aka bar da wannan maganin. Idan ka yi amfani da magani mai kyau za ka samu lafiya, idan baka yi amfani da magani mai kyau ba za ka samu lafiya ba. Duk da an san lafiya Allah ne ke bayarwa, amma al-akhdhu bil asbab huwa al-asl. Ba ka cewa ruwa ya zo ya shiga bakinka kana ganin sa akan famfo, zai yi? Ruwa yana da kafa? Ba shi da kafa. Ba ka cewa abinci ya taso ya shiga cikinka alhali kana jin yunwa, zai yi? Ba zai yi. Kaga dole sai kai al-akhdhu bil asbab. Wannan ruwan ka je ka ɗauko shi a kofi ko ka tara ka sha, sai ka kashe kishirwa, kaga za ka daina jin kishirwa. Wannan abincin ka ɗauko kai bismillah ka ci, sai ka daina jin me?
Muka fahimci wannan ka'ida shine shi Allah idan ka roƙe shi abin da ka roƙe shi, wannan abin da ke cikin zuciyarka da niyya kyakkyawa kuma da hanya da ya ce ka bi, idan ka roƙe shi zai amsa maka. Shine kawai. Wa kadhalika alqalbu, ma ya ce haka nan ita ma zuciya, idza akhadha ruqa, idan aka ɗauki karatu ko ruqya wa ta'awiz da kuma neman tsari, bi qabulin tami, ta hanya cikakkiya sananniya wanda aka yi umarni, wa kana lirraqi nafsun fa'ala, shi kuma wannan mai ruqyar Allah ya masa kyakkyawan niyya, ikhlasi cikin aikinsa, shine nafsun fa'ala, wa hammatun da himma, ko wa himmatun da himma mu'athara ko mu'athira. Ma'ana abin da ake nufi mu'athar ko mu'athir shine mai tasirantuwa akan abu, ko dai da wasali sama ko da wasali kasa, dai ma'ana ɗaya ne. Fi izalatin da'i, wajen kusar da cuta. Ma'ana ya ce babi da yake magana akan tayyibul mat'am yanfa'u da'i wa kadhalika du'a. Kyakkyawan abinci na halal yana amfanar da mutumin da yake mai yin addu'a yana roƙon Allah. Abin da ake nufi shine sau da dama mutum zai ta roƙon Allah ya ce Allah bai biya masa buƙata ba, haka ne ko ba haka ba ne? To ya duba ya tambayi kansa, abincin da yake ci halal ne? Abin da yake sha halal ne? Tufafin da yake sawa halal ne ko ba haka ba ne? Yan siyasa mu tambayi kanmu me suke cewa sun tashi neman biyan buƙata? Ba na taimaka a mana ne a mana addu'a, sun san abin da suke yi, ko ba haka ba ne? Wannan kujerar da suke kai ta gwamnati, kuɗin da suka kwasa na haram suka je suka ci, suka ci yadda iyalinsu, sun san Allah ba zai anshi addu'a su ba. Sun riga sun taɓa tsammanin Allah ba zai amsa ko, to sun rusa kansu tun akan farko. Ba shi ne suke zuwa wajen bokaye ba, su kuma su kwashe musu imani da dukiya. Dama malamai kala biyu ne, akwai malamai a rabbani, akwai malamai ne a shaitan, ko ba ba shaitani, shaitan al-insu wal jinni kenan. To duk mutumin da ya yarda a zuciyarsa cewa ya ci haram, kuma Allah dama ba zai amshi addu'a ba ga mutumin da yake ya gina jikinsa da haram, sai wanda ya ci abin da yake halal, to sai su koma wajen bokaye, sai su yi musu amfani da aljanu. To wannan amfani da aljanu kuma a samu biyan buƙata, ba wai Allah ya gaza ba ne, Allah ya ƙyale su ne ta wancan hanyar, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaydimati wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima. Allah zai ta ƙyale su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yumli lil-zalim. Allah yana ƙyale azzalimi ta yin fatama a doron kasa, ya kashe wani, za a yi mitin a waje kaza, a cuci wani, ya tara wannan zaluncin da yawa, hatta idza akhadhahu lam yaflitu. Allah ya kama shi bai sai ƙwace ba. Kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Allah ya sa mu dace. Malai ce walakin yake cewa wa kazalika addu'a, haka nan addu'a, fa innahu min aqwal asbabi, addu'a tana daga cikin mafi ƙarfin dalilai fi daf'il makruhi, wajen kawar ko kare abin da zai zo ya cutar da kai, wa wusulil maqlubi, da kuma samun abin da kake buƙata, shine al-manfa'a, abin da zai amfana da kai. Anan abin da malai yake so ya nuna mana shi, ita addu'a tana da tasiri. Ba ka cewa a'a ni ina tsoron in roƙi Allah, a'a kai ba annabi ba ne. Tunda kai ba annabi ba ne ka roƙi Allah. Annabi ne kurum zai ce ya Allah ka san halin da nake ciki, ba sai ya faɗa ba kuma Allah ya biya masa bukatarsa. Ina ba ta fahimta. To kai tunda ba daraja kaɗai da annabi ba, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Idan kuma kana so ka zama cikin mutanen da za su shiga aljanna ba tare da azaba ba, ba tare da hisabi ba, sai ka yi shiru kai ma shikenan, sai ka yi irin ta annabawa, amma ba sai za ka kai falala annabi ba. Amma fa da wahala. Ka ɗan ji zazzaɓi sai a ƙyale ni. Zai yi? Ai da kanka za ka tashi ka je wajen ƙarin ruwa ko ba ka ba? Amma allura ko? Amma dai mutum ya yi haƙuri har Allah ya kaddara mutum ya mutu haka, insha Allah, wanda bai taɓa zuwa an mai ruƙuya bai ce a masa ruƙuya bai je magani ba, ya mutu a wannan rashin lafiyar, Allah zai shiga aljanna ba tare da azaba ba tare da hisabi. Kaga wannan gara ba sa ci. Ita kada al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fa tana da wahala ba. Tana da wahala. Ko ba haka ba? Wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya manzon Allah ina farfadiya, kuma idan farfadiya nan ta zo mun su ma haka, kuma ta kashe ina ma'ana tsiraici na yana bayyana a gaban kowaye ba, ko maza ne. Idan abin ya zo mun yana bayyana, kuma ina jin damuwa, in aka na dawo cikin hayyaci na aka gaya mun, sai in ji ba daɗi a wasu na tsiraici na. Wad'ullaha an yashfiya ni.
Ya manzon Allah, ka roƙa mun Allah ya bani lafiya daina wannan. Sai manzon Allah sama ya murmushi ya kalle ta, ya ce idan kina so in roƙa miki Allah, zan roƙa miki, amma ba za ki samu ta wannan hanyar za ki samu aljanna. Ma'ana kamar abin da yake nuna mata kenan, mafhumu kamar kalamu kenan, ma'ana abin da za a fahimta daga zancen su kenan. Wa in shi yake, idan kuma kin ga dama in roƙa miki Allah a daina, ki daina yaye jikinki, ma'ana in cutar ta zo da zo da sauƙi ba za ki bayyana da tsiraici ki ba, amma kuma cutar da tana nan, amma kina da aljanna. Sai ta ce a'a, a roƙa min jikin ya daina yayewa amma kuma in samu aljanna. Ina ba ta fahimta daga bakin da baya ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Da wahala abun, amma kuma ana samu. Manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune tare da sahabbai, sai ya zama da cewa ya ce a cikin al'umma akwai wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Domin kun san mutane kala biyu ne, musulmi, mu'minai, ko ce musulmi zan ce ba mu'minai ba. Domin shi mu'mini automatically in dai aikinsa ya cika yadda ya kamata zai shiga aljanna, ba za a masa hisabi ba, za a masa komai ba. Amma musulmi akwai wanda za a sa shi a wuta sannan a fito da shi, sannan a sa shi a mawul hayat, sannan a sa shi a cikin aljanna. Shine manzo Allah ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzayta. To sai sahabbai suka ce da manzo Allah ya faɗi wancan magana sallallahu alaihi wasallam, suka ce a'a. Sai tashi ya tafi gida ya ba su a nan cikin gida ya shiga wata bukatarsa. Sai suka yi tattaunawa tsakanin su, wannan ya ce wannan wanda za su shiga aljanna mutum 70,000 ba tare da azaba ba, ba tare da hisabi ba, su ne wanda aka haifa a cikin addinin musulunci, an mun san ba mu ba ne. Ina ba ta gani. Sai wani suka ce a'a, ba haka ba ne, mu da muka yi imani tare da shi, muka rayu da shi, mu za a samu aljanna. Wannan ya kawo zancen shi, wannan ya kawo zancen shi, gaba ki ɗaya kowa cikin sahabbai ya kawo ra'ayinsa. Sai ya ji addauda, surutu ya yi yawa daga cikin gida, sai ya fito ya ce ma za ta kudu na fi, me kuke kutsawa ciki ne har ina jin magana ɗaga muryar ku daga cikin gidana? Sallallahu alaihi wasallam. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce abin nan da ka ban mu a kai ka tafi ka ban mu shi muke tattaunawa, abin da ka faɗa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, sai ce humul ladina la yastarquna wa la yarquna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Yace to ai abu ne mai sauƙi, su ne wanda ba sa yin canfi, ba sa yin ruqya, ba sa cewa abin addu'a, kuma ba sa yin wani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga Ubangiji suka dogara, ba sa canfi. Sai sahabbai suka ji al'amarin babba ne. Sai wanda daga cikin Okasha ibn Musa sai ce ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ya manzo Allah, roƙa mun Allah ya san daga cikin su. Yace anta minhum, kana cikin su, saboda an sanar da shi ta fuskar wahayi cewa shi Ukasha baya yin wannan ruqya. Idan ba shi da lafiya kawai hakura yake, sai Allah ya ba shi lafiya. To sai wani ya lallabo ta gefe ya ce ya manzo Allah, roƙa mun. Sai ce sabaka ka biha Ukasha, ya ta wannan hanyar ya riga kai, kuma ka je ka nema ta wata hanyar, ba fa cewa ya kai ma na aljanna ba ne, sai ta ga hanya aka riga ka ne.
Mm.
Kaga ni fiqhul da'awa ke.
Mm.
Allah ya sa mu dace. Abinda nake so mu fahimta a nan shine tasirantuwa na yadda da yanzu shi wannan bawan Allah da ya dogara ga Allah, da manzo Allah sama aka haska masa a cikin zuciyarsa, kawai sai ya zama cewa ya an zo kan gaba daidai inda zai roƙa, kuma ya roƙa a daidai, kuma aka amsa masa. Saboda dama can an yi wa manzo Allah sama wahayi ga abin da yake aikatawa, amma bai fito ya faɗa ba, domin shi manzo Allah sama baya tona wa bawa asiri. Abinda Allah ya sanar da shi sai dai ya shiru ya koye in da wani laifi ne. Idan ya zama da cewa kuma yana yi ne dan ya sanar da mutane a daina wannan aikata laifin, ba zai ambaci suna ba, sai dai ya faɗa cikin jami'i me yasa mutane suke aikata kaza, me zai nuna mutum ya ce wani ne na aikata kaza ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa munafikai da Allah ya tashi bayyana wa ya ce nahnu na'rifu, ko ba ka ya ce ba, ko nahnu na'lamu sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Manzo Allah sallama shi dai abin da yake yana hukunci ne da abin da yake na zahiri, amma abin da yake na batini sai ce wa sara'iruhum ila Allah ta'ala, ma'ana sirrukan su na koyi munafunci da ake kullawa munafikai kenan a wajen Allah, shi zai musu hukunci ba ni ba. Ni dai zan yi amfani da kalmar shahada shi. Allah ya sa mu dace. Yake cewa wa imma li dha'fil qalbi, ko kuma imma ya kasance dan raunin wannan zuciyar. Yake cewa kai bi an yakuna du'a'an, ko ya kasance addu'a ce la yuhibbu Allah, Allah baya so, Lima fihi min al-udwan, na daga abin da ke cikin addu'ar na ta'addanci. Ya salam. Kun san me ake nufi da addu'a ta ta'addanci? Yanzu kai da Allah, malam, kana da aure? Baka da aure ko? Sai ka tafi ce, ya Allah ka bani da, ya Allah ka bani da. Wannan ta'addanci ne kuma ta'addanci? Allah la yuhibbul mu'tadin. Sai ya zai zo maka daga sama? Ai sai ka riko da sababi. Ina ba ta fahimta, inda za ka shekara 1000 Allah ya raye da kai ta wannan addu'a, ba za ka samu wannan ba. Ina ba ta fahimta. Kaga ashe akwai riko da sababi ko? In kana son ka sai ka ne. Idan kana son arziki sai ka fita ka ne. Ko ba ka ba ne ba? Yanzu shikenan. Mutum ne ya riga ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani. Sai ce ba zai ci ba, ba zai sha ba, kawai ibada zai yi. In ma zai mutu a haka zai mutu, shi kawai yana so Allah ya karɓi ibada shi, sakamakon ibada ya zama annabi. Zai yi? Kaga ya mumkini ne ma'adumi, ba zai yi ba. Ko ka ce kai ta roƙon Allah, Allah ka sa a mana ruwan kankara a garin Kano, zai yi? Irin yadda ake yi a Moscow a cikin Rasha, suno kai ko? Zai yi? Kai kadai ne ka roƙa a ce an saukar da wannan, da wahala ne a garin Kano. Mun san wa ma zalika ala Allah bi aziz ba. Ba zai gagar Allah ba, amma mun san abin da yake in ka roƙa a gurbin da ya dace da kuma in ka roƙa a gurbin da bai dace ba. Yanzu kai ka je ka ce da mahaukaci kana gayyata shi walima? Ina ba za fahimta. Ina kawo misalai ne saboda mai hankali ya fahimta. Ita kanta addu'a akwai inda ake ajiye ta. Baya halatta baka da wani abu na riko na sababi ka ce wai zaka je ka roƙi Allah da wannan. Mutumin da ya san bai ci halal ba, ba zai so roƙon Allah abu ba. Ina ba ta fahimta. Amma wallahi ina gaya muku, inda mutum zai lazimci cin halal, duk abin da zai nema halal ne, to insha Allah in dai roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Za mu ji nan gaba kaɗan. Bala ya ce wa in ma li dhafil qalbi, ko dan saboda raunin zuciya, wa adami iqbalihi ala Allah, da kuma rashin fuskantuwa zuwa ga Allah madaukakin sarki, wannan zuciya ba ta fuskance shi ba, wa jam'iyyatihi alaihi, da ba ta tattaru ga baki ɗaya ta tare a fadarsa ba. Shi yasa da makarar farko Allah ce wata bi sabila man anaba ilayya. Duk wanda yake bin Allah, in ka bi shi, to kai ma insha Allah Allah zai dubi zuciyarka ta dalilin bin wannan bawa mai biyayya a gare shi, sai Allah ya tausaya maka kuma sai ya biya maka buƙata. Wa yake cewa wa jam'iyyatihi alaihi waqtan du'a, da kuma tattaruwar zuciya a yayin da kake addu'a. Ya salam, muna da matsala fa. Malamai, muna da matsala. Kun sa ina matsala take? Mutumin da yake da babban waya yana roƙon Allah, yana kallo, yana chatting, addu'a sa ba za ta amsa ba. Wannan matsala ce. Kana da waya a aljihunka, kana sallah, sallar ka ba za ta amsu ba. In dai har wannan wayar za ta riƙa ringin tana jan hankalinka zuwa ga wannan, ka bar fuskantar Allah ka fuskanci wata ƙila kiran nan ba ina tsammanin kuɗi zan samu. Shi ke kuma an gama. Kun ga akwai matsala ko? To ya kamata mu kiyaye. Daga cikin magabata shine sun tsinci kansu cikin wani yanayi na tarewa da gaske a fadar Allah bi akmalihim, gabaki ɗayansu. Wallahi duk wanda ya zama da cewa sallarsa rabi yana duniya, rabi yana cewa wai shi yana da kushu'i, to ya sani wannan kushu'i shine rabansa na duniya, ba shi da komai a kai. Shi yasa ina buga mana misali da wani bawan Allah mutumin kirki daga cikin magabata. Ya kasance yana da ciwo a jikinsa. Aka buga aka raya ya je ya samu magani, shi ya riƙe wancan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma alladhina la yastarquna. Kurji ne fito masa a kafa, gashi ya kumbura, kawai irin allura za a samu, ya ake ce mata da ina da ta mana masu shekaru gaya mana sunan sakiya. Ita za a samu a sa a gurin ciwon a fasa kawai, shikenan sai wannan kurjin ya samu ya tsiyaye, shikenan sai a matse sai ya warke, shikenan. Shi ya ce ba zai yi, matarsa ta kaɗa ta raya, ya ce ba zai yi ba. Sai ta haɗa baki da wani likita, shi ina so a fasa mishi. To ya giya, ya je ya lallaba shi ma ya giya. Shi to ta san yadda za a yi, ai in ya tada sallah shi kenan. Allahu akbar, tada sallah. Tana gida ma ya tada sallah zai nafila, da ba daɗewa yake, ba irin sallar mu ba.
Bulbul an gama an fita ko? Allah ya kiyaye mu da wannan. Sai likitan nan ya zo da kayan aikinsa, ya buɗe, ya fasa wannan kurjin, ya zuke ruwan, ya matse, ya sa abin da ake sa, ya maida masa, ya daure. Yana idar da sallah yana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ce wash. Wannan ciwon shi ne ya fitsarinsa. Sai da idar da sallah. Tun daga kan sanda likitan ya fara fasawa, ya kula, ya matsa ruwan, duk bai ji komai ba, sai sanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah sannan ya ji. Haka muke? Waya tana kaɗawa sai mutum ya fara taɓa aljihu. Mukulli yana kaɗa ko ba haka ba? Sai mutum ya fara taɓa me? Saboda babu da kushuri a cikin sallah. To duk wanda yake irin wannan yanayi shine yanayin sa, in ma ya roki Allah, Allah ba zai amsa ba. Shi yasa za ku ga mutane suna shan wahala a rayuwarsu wallahi. Wannan littafin da kuke gani wallahi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan kana neman bakaniken zuciya da bakanike na gangan jiki, ka samu alƙur'ani, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, ka riga ka gama komai. Ɗalibin ilimi, idan ka haddace alƙur'ani, ka haddace sunna, zo ka zauna gaban malami a karantar da kai adda'u wa dawa. Yadda kaga bakanike yana kwance mota ko mashin ko abun hawa ko wani iri ne, ya gyara shi ya mayar, ka rasa ya aka ya ci, ba shi ya kera ba ko, amma zai mai filla filla kuma ya mayar ya tashi ko. To haka wannan littafin yake. Duk lalacewa zuciyar mutum, in Allah ya kaddara masa yana fahimta alqur'ani, ana fassara masa zancen Allah yana fahimta, kuma yana fahimta sunna, don Allah da wannan zuciyar da ta yi tsatsa za ta gyaru. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Duk zuciyar da ta lalace aka karanta mata alqur'ani, aka karanta mata sunna, insha Allah za ta gyaru. Allah ya gyara mana zukatan mu. Da haka a nan gurin ma da yake cewa la yuhibbu Allahu lima fihi min al-udwan wa imma li dha'fi al-qalbi wa 'adami iqbalihi 'ala Allah wa jam'iyyatihi ala alayhi waqt ad-du'a. A lokacin da kake addu'a, idan ba a samu cikakken nutsuwa ba, ka tare a fadar Allah, to Allah ba zai fuskance ka ba. Malai ce fa yakunu, yake cewa wa fa yakunu bi manzilati al-qausi ar-raqwi jiddan, sai ya kasance a matsayin kamar abin harbawa ne wanda yake da tsini sosai. Idan ka dame ka saki zai tafi, idan ka dan dame sama sama ka saki zai fada a gaban ka, shikenan. Ina ba ta fahimta. Idan ka daure belt ɗinka wajen kiyaye haram ka nisance ta, wajen kusantar halal ka same ta, ka ci ka sa a cikin ka, to insha Allah shine kamar ka dame bakar ka zaka harba kibiya. Idan ka dame ka saki zaka fita da ƙarfi ko? To shine idan ka ci halal ka nisanci haram, in ka roki Allah, Allah zai amsa maka. Amma idan ka ci haram, kamar ka dan ja maka kanka ko danko ka za kusa kana harba shi zai fada a gaban gaba inda zai je ba zai samu abin da kake so ka samu. Fa inna sahama yakhruju minhu khurujan da'ifan, ya ce domin mashi yana fita daga cikin abin da yake na baka da fita wanda take mai rauni idan ba a matse shi an ja shi sosai ba, an mai talala. Wa imma li husulil mani min al-ijaba, ko dai na wani abu da ya faru na rashin amsa addu'ar bawa, min akalil haram, na daga cin haram, wa zulmi, da zalunci. Ya salam, zalunci shine yake rusa dukkan wani al'amari da kuka sani, adalci kuma shine yake tsayuwar da dukkan wani al'amari da kuka sani. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala yazlimu rabbuka ahada. Kuma ya faɗa cikin hadisin kudusi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Wani mawaƙi yana cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa dhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadmi tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lan tanam. Idan kana da dama kada ka zalunci bayi. Wanda ka zalunta da daddare zai tashi ce ya Allah ka saka mu abin da aka mun, shi kenan an gama, domin addu'ar wanda aka zalunta da Allah ba shamaki a tsakani. To shine aka ce wa zulmi, kai shugaba ka zalunci mutane, kana so ka koma kan kujera kuma ka ce Allah zai amsa? A'a, sai dai Allah in ya baka ta wata hanyar ta wajen in ka je ka tambayi ko kayan ba a sihiri ka samu, wannan Allah ya muku ta lalata da kai da dukan gaba ɗaya, ba wai dan ya gagara Allah ba ne ba. Yake cewa warainin zunubi alal qulubi, warainin zunubi alal qulubi shine dugu datti na zunubi akan zuciya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda Abu Hurairah ya rawaito shi da Abdullahi da Mas'ud, Allah ya yarda su baki ɗaya. Suka ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innal mu'mina idza aznaba dhanban, shi mumini duk sanda ya aikata wani zunubi, kanat nuqtatan sauda'a tuktabu fi qalbihi, wani baki ake digawa a zuciyarsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce fa in taba wa naza wastaghfara suqila minha. In ba wanda mai zunubi ya tuba ya nemi gafara Allah ya bi mishi, sai Allah ya ce a goge wannan bakin da kan zuciyarsa. Wa in za da iya dawo cikin zunubin, za sai a ce da mala'iku kuma diga masa wannan bakin a cikin zuciyarsa saboda zunubin. ثم تلا قوله تعالى كلا بران على قلوبهم ما كانوا يكسبون وذلك الران الذي ذكره الله في القرآن. Wannan shine duk wanda Allah ya ambata a cikin Alqur'ani na masu aikata zunubi. Allah ya kiyaye. Wastaila'il ghafla, da kuma mutum ya riƙa hayewa rafkana gabarin abin da yake ya san wajibi a kansa, kamar sakaci da lokacin sallah. Kana ji ana kiran sallah ka ce a ai mu ɗan tanu ne, ko ba gaske cewa ba za ka ga tanu na gaban Allah. Wasawu wallahu da rabu da abin da yake na kana sane kai sakaci da abu shine asawu din. Abin da ake nufi ba ana nufin mantuwa ba, a'a, domin a cikin babin fikihu idan aka magana akan asawu mantuwa ko ba kamar kalma ko, amma wannan sahun a cikin wannan gaba, cikin wannan magana ta malam, ba wai rakkan ba yake nufi, a'a, da gangan mutum yana sani. Alladhina hum an salatihim fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, haka shi ma a cikin wancan ayar ba na rakkan ba yake nufi wanda suke sakaci da sallah. Wallahi da wargi da wasa, ittakhazu dinahum lawan wa la'iba wa ghalabatha alaiha, kuma har ya rinjaya akai na ma'ana abin da yake wargi da wasa ya rinjaye zuciyarka, to wannan kuma mutum ba zai, Allah ba zai amsa addu'arsa ba. Ba ne ce kama fi mustadrak al-hakim, kamar yadda ya zo cikin mustadrak na Imam al-Hakim an-Naisaburi min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wasallam qala ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna masu yaqini da tabbas Allah zai amsa muku addu'a. Ba a cewa Allah in ka ga dama, a'a, ba a cewa Allah haka. Wa alamu, ku sani, a wani hadisi ya ce anna Allah la yaqbalu du'a, Allah baya karɓa addu'a min qalbin ghafilin lahin, ga zuciyar mutumin da yake gafalalle kuma sannan mai wargi, wanda bai tsaitsanta al'amari ga Allah shi kadai ba. To wannan hadisi ne da'ifi, duk da wasu malaman sun yi maganganu a kansa. Rawi a cikin hadisin shine Salihul Murri. Ku sani, malamai idan suka ce wani da'ifi ne, amana ce ta ilimi. Wallahi duk addinin ka, duk muru'a ka, idan dai kana da rauni a hadisin manzon Allah sai sun faɗa. Ina ba ta an gane. Abun mamaki, shi wannan Salihul Murri ɗin nan zahidi ne, abid ne, mai gudun duniya ne, mai ibada ne, amma a wajen hadisan manzo Allah zama malamai sai suka ce da shi da'ifun. Kun ga amana ta ilimi. Yanzu dan girman Allah, sau nawa daga cikin malamai za a gan shi malami ne, masha Allah, amma idan aka zo matsala ta kuɗi ne ake faruwa? Eh, ai kowa ya sani, ko ba haka ba? Malintarsa daban, ko ba haka ba? Shi ma wannan zuhudinsa daban, ma'amala hadisin manzo Allah zalama daban. Shi ne amana ta ilimi. Yanzu duk zuhudinka, duk tsantseninka, duk wani abu da kake da shi, idan suka zo kan hadisin manzon Allah zalama suka tabbatar ka taɓa yi masa ƙarya sau ɗaya, wallahi sun ƙyale ka kenan, in dai akan hadisin manzon Allah sallallahu. Shi fa wannan Salihul Murri din ana magana a tarihinsa, idan yana kutuba ko yana yin latta ko yana wani abu, mutum sai su taru sama da 500 a gabansa ko sama da 1000. Idan yana hutuba ko yana wa'azi, kuka ake, ana zubar da hawaye. Amma a janibin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai sai suka ce da shi da'ifi. Wannan amana ce kuma ta ilimi. La ya'lamu illa jahabiza, ba wanda ya san haka sai gwarazan malamai su suka san illar da yasa suka faɗa haka. Imam Bukhari ya faɗa akan shi wannan bawan Allah, ya ce munkarul hadith. Kai sai Imam Bukhari yake cewa wannan hadisin sa ai manakir yake rawaitowa, yau manakir, hadisin sa ba abun karɓa ba ne ba. Yahya ibn Ma'in shi kuma ya ce da'ifun. Da'if kawai cewa mai rauni ne kawai shikenan. Ma'ana a babin hadisin manzon Allah mai rauni ne sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana akan babin hadisin manzon Allah kuma shi mai rauni ne, amma abin da ya shafi duniya da su da neman lahira da wani wannan a ƙyale masa, ya wuce, ya yi ya kosu. To wataƙila wannan wata illa suka gani a kai suka faɗa haka. Wannan kuma utrukul maidana li ahlihi, wanda suka san fili a ƙyale musu filin su su kuwa. Idan baka sani ba kai shiru. Su dai sun ce za'ifi ne, mu mun ce za'ifi ne.
Amma fa hadisin ya taqawwa bi mutaba'ati wa shawahid. Shi rawun a karan kansa da ya shigo cikin sanadin shi ne aka samu rauni a kai. Misali, ga lamba ɗaya mutumin kirki ne, ga lamba biyu ba mutumin kirki ba ne, ga lamba uku mutumin kirki, lamba huɗu mutumin kirki, duk sun rawaito kisa guda ɗaya iri ɗaya. Kisa kuma duk tabbatacciya ce. Amma ta hanyar wannan mai raunin guda ɗaya sai aka ce da'ifun, tana da rauni wannan kissa saboda shi wancan yana da rauni. Amma idan aka fita wata hanyar ta waɗannan guda uku da ba su da rauni, za a iya ƙarfafa zancen ya zama mai ƙarfi, amma dai ta fuskar wannan mai rauni ne. Ina fata an fahimta. Wannan a ilimin hadisi sai wanda ya yi zurfi a cikin ilimin hadisi zai fahimta. Ba kowane hadisi ba ne za a ce da'ifi kuma a ƙyale shi a ce da'ifi ba za a karɓe shi ba. Domin da'if kala biyu ne. Akwai da'if alladhi yataqawwa bil mutaba'ati wa shawahid. Akwai hadisin da yake da'ifi ne yana iya ƙarfafa ta hanyar idan aka ji ta wani rawin daban. Yanzu na musanta mutum huɗu, sai aka samu ɗaya daga cikin su yana da illa. To ba a cewa hadisin gaba ɗaya an jefar da shi, za a samu waɗannan da suka rawaito mutum uku nan masu fika a gabaki ɗayan su sun zantar da wani, to babu wannan a ciki. To duk wanda suka zantar idan aka ji daga gare su ne kuma ya cike wannan hadisin da iri ɗaya ne, to wannan hadisin ya karɓi wannan hadisin mai rauni. An fahimta? Amma idan ya zama da cewa iyaka su kaɗai ne, to fa har yanzu hadisin yana nan za'ifi, amma kuma idan dai ta fuskar abin da ya shafi mu'amala ne za a yi amfani da shi, ta fuskar hukunci ajiye shi za a ina ba ta fahimta. To amma kuma kaso na biyu wanda ba aiki da shi kwata-kwata shine da'ifun jiddan alladhi la yataqawwa min ahli jiha. Da'ifi wanda yake gabaki ɗaya mai rauni ne a cikin sanadin lirqabuni wa